Ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala safwati khalqillahi ala al-itlaqi sayyidil awwalina wal akhirin Maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-baraka wa ala ashabihi al-a'imma al-mujahidin al-barara. Bayan haka, ya ku alwujuhun barakatun taqiyatun tahira bahija, assalamu alaikum ahbabul Mustafa al-habib, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma wa Allah ala sawabigi ala'ihi wa in'amihi alaina bi an ja'alana min ahli la ilaha illallah wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, daga cikin waɗanda suna ji a zuciyansu ko da da kama suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabibu la yudhi'u, har abada kullum masoyi bai tozarta. Ya ku masu daraja, masu alfarma, a sunna na wannan waje shine mu karanta, mu ji, mu tunatar da kawunanmu bisa abin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana da wannan annabi mu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa innahu zikrun laka, ko ku ba da aya, Malam Bashari, fa innahu zikrun laka wa liqaumika. Duk abin da Allah Ubangiji ya bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharafun lahu ne wa ta'zimun lahu sallallahu alaihi wasallama. To kuma mu kuma sharafun lana. Qur'anin annabin mu aka ba sharafun lahu, annabin namu ne da Qur'anin da to annabin namu ne, sharafun lana ya ummata Muhammadin. Fa innahu zikrun laka wa liqaumik. Duk abin da aka baiwa annabi sharafun lahu inda Allah. To mu kuma duk abin da aka ba annabi sharafun lana ummatu. Ya ku jama'a, sai nake duk abin da aka ba ubanka ko dai me aka je aka dawo dai, ko ƴaƴa a gida naku ne, ba haka ba? Ko ne za a kama ko za a gina ma, har ma a mutu a bar muku ma sharafun laku. Ka duba annabi da Allah, ka duba matsayin Annabi sallama gun Allah, ka duba duk abin da Allah ba sallama, amma Allah yana gaya mana dan mu gode, fa innahu zikrun laka wa liqaumika. Mu waccan nan al'umma, da wani ido muke kallon wannan annabi haka? Da wani ido muke kallon wannan zancen fa innahu zikrun laka wa liqaumika? Da wani ido muke kallon wannan sharafun ɗin nan da Allah ya mana? Da wani ido muke kallon sa? To shine, ya ku masu alfarma, yau za mu ji inda Allah Ubangiji subhanahu wataala kuma, wato kowane annabi girma ne ga al'ummarsa. Kowane abu da aka ba annabi ba wai annabi ba, girma ne ga su al'umma. Ka duba Bani Isra'ila da Yahudawansu da Nasaransu, irin abin da aka ba su, ka uzkuru, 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 ka duba Bakara yadda aka yi ta tunatar da su. Amma umurninmu gode da aka yi ma Yahudu cikin annabinsu, wallahi ba girmanta da nauyinta da matsayinta ya ɗara nasu bisa abin da aka yi mana, domin kowane annabi zaka gode mu Allah ne, kowace al'umma za ta gode mu Allah gwargwadon girman annabinta. To mu ina girman Annabi sallama ya tsaya? Ina muka san girman Annabi sallama? Bare mu to sawwala, mu sawwara, to ya za mu iya sanin kiman girman ko ba da godiya? Ba za mu iya ganewa ba. To sai ya zama da cewa shi kullum abin da Allah Ubangiji ke duba cikin kowace al'umma, ya ta yi ta'amuli da annabinta, ya ta san girman abin da aka yi mata na annabinta. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Annabi sallama shi ya fita, Annabi sallama ya isar, ya fita ko da sa ba sabu, a'a, wato ai shi ne sabulun. Na sai da zan faɗi ne na ai na gigice ko za ki ne ba ku da hankali. Almiskin majid, ko ba haka ba? Ni na kasa faɗan sabulun. Wani sabulu ga ma'aikin Allah zakiru da yake ko rufe alƙalami fi sukuri na an almiskin ko ka san su an dage musu alƙalami, amma mu na alƙalami yana nan. Kuma gane ba ne Allah wala nas'alana allazina ursila ilaihim.
Yanzu dan Allah akwai wani abin da zai zamo mana alhairi duniya da lahira da Annabi bai ba mu ba a hannunmu gashi akwai? Akwai wani abin da yake ji da annabi ya yi mun kaza a duniya don da na fi haka da bai yi ba? Akwai wani mataki ko matsayi da kake tunanin gobe kiyama ka so annabi ya maka bai yi ba, akwai? To kaga shi ya fita allazina almursali. To nahnu allazina ursila ilaihim fa, mu kuma mene amsan mu in aka tambaye mu kan annabi mu? Mene amsan mu? To sai zama da cewa waɗanda suka zo kafin mu in sun raina ni'iman nan ba ɗaga musu kafa. A turo muku annabi, girman ni'iman annabi ku raina shi, to Allah bai ɗaga kafa. To mu shigo, shine wannan ɗan daurin ne, wannan ɗan dajiyar nake son yau mu duba mu gani. Wa inna min sunnatillahi azza wa jalla, abu ne da yana cikin sunnan Allah subhanahu wa ta'ala bai canza ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwila. An yu'ajjila al-uqubata wal halaka wad damar, ya gaggauta uquba da hallaka da narko. Narkon nan da hallakan nan da uquban nan shine kaji Allah yana cewa hal tuhissu minhum min ahadin. Jibrilu, ka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka raina Salihu, suka raina Shu'aibu, suka raina Lutu, suka raina Nuhu, suka raina Ibrahimu, suka raina, suka raina, suka raina. Ai kai kana nan na halaka su. Jibrilu, ka ji akwai wani mai motsi? Yanzu abin nan da ake masa sallama kuna ji, da fa wasu ne da yanzu ana tambayan shi Jibrilu, ka ji wani mai motsi? Allah ya shafe. Ka ji wani mai, hal tuhissu minhum min ahadin? Jibrilu, na bar mutum ɗaya wanda suka raina Adamu, suka raina Nuhu, suka raina Musa, suka raina Ibrahimu, suka raina Salihu, suka raina Hudu, suka raina Annabi Ludu, suka raina Annabi Isa. Kan aduro kan mu su waɗancan Allah ke magana. Au tasma'u lahum rikizan, ko haka ko ɓera, ɗan motsin ɓera haka, a ji wani ɗan ɓera haka ko ɗan tsuntsu wani ɗan motsi, a ce akwai wani mutum ne a nan shi da bai hallaka ba. Rikizan, ɗan motsi, ka gane? Ba a samu ba, ba a samu ba. Wannan shine sunan Allah. Ala kulli ummatin azat rasulaha, ga kowace al'umma da ta raina annabin da ta cuci annabinta, haka Allah yake yi mata. Wato subihu fil wabar wa thubur, yanzu ne za ta wayi gari a cikin hallaka da wayyo. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. La tarkulu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'aluna. Sun bar gari sun gudu, wuta ta sama da ƙasa ta ko'ina suna gudu. Mala'ikan azaba na gaya musu, za ku ina? Ku raina annabawanku. La tarkulu warji'u ila ma utriftum fihi. Ba kuna da kuɗi ba, kuna da tim mai ƙarfi, kuna da ƙungiya mai ƙarfi, kuna da lauyoyi, kuna da gwamnati, kuna da shugabannin ƙungiyoyi. Ku raina annabin in kawo azaban, za ku gudu, za ku ina? Ka duba Triumph ɗin nan, jigatan da aka yi masa. Wato muna wani rayuwa, wallahi tallahi ma ra'aytu aqilan sahihan. Ni dai ba zan tunanin akwai mai lafiya mai hankali a addini lafiyan salau ba ila an ya muta. Ma ra'aytu aqilan sahihan wallahi sharu. Ba abin da ya rage mana illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu tuba mu Allah, mu tuba mu annabi, mu tuba mu su kansu al'umma musulmi, ummata Muhammad din, mu rinka tuba gare su. Muna zamanin kunnu su ji abin da ya gaya mu annabi, muna tuba gare su har su da Allah ya so mu da alhairi bi hoyi satina, wallahi da ba mu riski lokacin nan ba. Idan ka ce za ka yi magana sai lamari ya dame, ka rasa yanda za ka yi, ka kula ɗakinka ne, ka ce zuba ruwanka da kowa, me za ka yi, ya za ka yi, wallahu alam, baka sai yanda za ka yi ba. Illa an tamuta aw tuqatta.
Na abubuwan da ke faruwa muna gani muna ji. Walakinna hadhihi al-umma al-muhammadiyya al-marhuma, sai da ita waccan na al'umma ta Annabi Muhammad mai daraja mai alfarma, yar gaban goshi, yar lele, habaha Allahu, habaha Allah ya mata kyauta daga hibba ne, fadlahu Allah ya ba mu falalarsa, wa rahmatu ya ba mu rahmarsa. Da Annabi sallam ya zamo shine tsantsan falalan Allah gare mu, da Annabi sallam shine tsantsan rahaman Allah gare mu. To shine ma fa har zaka ji ana cewa an fito ana zanga zanga. Yaushe Allah zai bari a wani zanga zanga? An gama aiki, ya gama, Jibril ya gama aiki. Wai majalisa shura ta zauna, ko na kura ne ba za ta samu koyi ba, ko kashi ba za ta ci ba. Jibril ya gama. Jibril wala ko kashin bai ba mata ba shura ba, ko na kura ne, ko kashin wallahi namu ba ta samu. Wai jam'iyya kaza ne ake adawa da malamin, jam'iyya kaza na adawa da malamin. Don muna cikin falalan Allah ne da rahamarsa, kuma shi ne dai wannan manzon Allah ne. Muna cikin falalan Allah ne da rahamarsa. Mu ne suwa ka wuto baya mana. Fa hal tara lahu min baqiya wa ja'a fir'aunu wa man qablahu wal muta ashfikatu bil khati'a fa asaw rasula rabbihim fa athum ahzatan rabiya. Aka koma kan Nuhu, inna lamma bagal ma'u habalnakum fil jariya linaj'ala lakum tazkiyatan udhun wa'iya. Kunni mai ji ta kiyaye, ku azantu, kuma kunni mai ji ta kiyaye. Ku bar raina annabawanku, ku bar cutar da annabawanku, don kun ga yanda nike ma masu raina annabawansu, masu cutar da annabawansu. Fama li haula liqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me ya same mu ne kaman ba ma iya gane mene Qur'ani yake kawa? Gashi ko hannunmu, na hannu ahlul alqur'ani. Qur'anin nan yanzu a hannun aisuwa ne yake? Wanda suka wuce ko mu da muke raye? Sharu mu da muke raye. Wa man balag, da wanda zai zo baya. Wa man balag. Yanzu mu ne ahlul Qur'ani. Duk abin da Qur'ani ya mana magana sai annabi ne, yanzu mu ne za a ji bayanin nan wajen mu. Inda kare wani, mu ne za mu kare. Inda bayyana wani, mu ne za mu bayyana, ko za mu ha'inci Qur'ani ne? La tahunu Allah wa rasula wa tahunu amanatukum wa antum ta'lamuna. Shi Allah yana da wargi. Jimi Ashafa da ya rubuta Ashafansa, da ya zo wajen tankisi da sabbi da abin da ya kama da wannan, sai ya ce wannan shine sirrin littafin. Kuma duk bayanin da ya baya, ya ce to wannan wajen tafsiri ne na abin ai da ke baya. Kuma ya ce duk abin da zai kawo cikin Ashafa har ta ƙare, to kada a soki annabi daidai da kan kaya ko da da ta'arili, shine hakimi akan duk abin da zai zo baya. Ka duba shi muqaddiman Ashafa ka gani. Sabbun, tanqisun, ta'aril. Menene ta'arilu? Shine misali, wani a ce ya ce ma babanka, an gane ko? Ai na ga babanka wani dattijo haka yana da furfura haka. Je ka baban naka na ga wani dattijo haka mai furfura, ko za ka abi ba haka za ka ce ba, lalle babana ne, ƙwarai ka shi ne babana. Sai wani ce ai ka san zama da madaukin kanwa, shine ta'arili. A'a, hazakiru shi ke kawo farin kai. Yanzu da ya ce ai ka san zama da madaukin kanwa, me yake nufi? Yanzu shi wannan da ya ce ai da ga babanka wallahi dattijo wani mai furfura haka, ko za ka abi ƙwarai babana ne ƙwarai, kaga za a bi duk abin a wuce lafiya, ko ba ka ba? Sai sai ai ka san zama da madaukin kanwa, za ta'arili ne. To ka duba abubuwan da su turayi da su duk ta'arili ne. Wanda mai Ashifa yake magana, wanda mai Ashifa yake magana, duk maganan da ya biyo bayan maganan da muka yi rannan, amma ya zamana bayan zai zamana ana iya arrala uslubin ga tankisi, to kar ka gaya ma annabi shi.
Ta'alilin da mai Ashifa yake magana kenan. Ta'alil. La ilaha illallah. Ko ka gane? Lam tu'ajil bil uquba. Ita wacce al'umma ba a gaggauta azaban kanta ba. Ala huturi musabiha. Kuma musibar ta shine yafi komai. Ai taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai to kaman ka gaya ma dukkan annabawan, amma su ko sauran ɗaya ka gaya ma. Qur'ani rarrabewa yake yi. Wal mutafikatu bil hadiya. Mutanen Shu'aibu an hallaka su da nasu laifuka. Waja a Fir'aunu, sai Fir'aunu ya zo, mutumin Musa, ka gane ko? Wa man qablahu, wanda suka zo ai kafin sa, bil hadi'a, da nasu kurakuran. Amma shi ko Annabi sallama to ya taba dukkan, tun daga Adamu har kan Annabi sallama ya taba. Duk abin da ka muzanta ma tun daga kan Adamu har kan Annabi ya duro. In ka taba shi Adamu, Allah rabewa yake ce Adamu aka yi ma, Nuhu aka yi ma, Shu'aibu aka yi ma, Salihu aka yi ma, Musa aka yi ma, Isa aka yi ma, amma shi Annabi duka ne ka taba su. Shi yasa nan mai rubuto ce maka ala hudur musabiha, akan girma da haɗarin abin da al'umma nan take iza kanta ciki. Wai fa yanzu duk yanzu ka ji maganan nan da mutanen Turayum ɗin nan suke yi, wai suna magana ne akan cewa hadisan da suka ce bai zo da abin da aka kawo ɗin ba. A'a, ba nan ne mahallul hilafi ba, ba wannan ne ya zandaka shi ya to kaffara shi ba. Ku faɗi abin da ya ce ma, ai kun san abin da ya ce, ku yi kaliya kan abin da ya ce. Ne shi ma wannan maganin da ya yi, buɗe littafin za a yi a samu wanda ya taɓa cewa haka? Yanzu zai buɗe littafi da suka ce a zo a zauna, zai buɗe littafin ne ko ba gane ba ne ba, a nuna inda wani ya taɓa wasafa Annabi da wannan abin? Ba zai buɗe littafin, babu littafin. Shi ko batun hilafa kan wannan ai ba ai ba, mahalli ne na malamai. Ka gane ko? In kun kawo malamanku da kuka ce ba su inganta ba, su ma waɗannan su kawo fiye da naku, mafiya adalci, mafiya amana, mafiya gaskiya a iliminsu da aikinsu da takawansu, su ce ai su kuma sun yadda. Sai majalisa ta tashi, mai arziki ya tafi da arzikinsa, mitsiyaci tambaɗaɗɗe ya tafi da yansa da tambaɗewarsa. Ka gane? To shi wancan tashbihin wa ya taɓa yi? Sai in an ga to sai ya buɗo littafin da wani ya gaya ma Annabi ya taɓa. Yasa ko su a cikin mutanensu akwai masu adalci, masu baƙaya hairi da suka ce kuskure. Sambo Rigacikun na ci ko da wane da wane ne, ga yana kaga sun gaya musu. Kada wai dan naka ne yayi abu ka kare. Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma in kanu mu'minin. Ka gani? Sallallahu alaihi wasallama bi nabiha. Muna cikin huturul musab bi nabiyina wallahi. Mu da iyayenmu aka zazzaga aka ci mutunci su haka, da yanzu mun manta da wannan abin. Sai ma mu yafe musu, ma mu ce Allah mu ma muna da laifi wajen ka, mu yafe musu, ka yafe mana. Amma ya za mu iya yafe musu kan annabi mu? Ko mun ce mu yafe, Allah zai ce mu ma za mu shiga cikin bala'i. A zagi annabi aka ce ka yafe ubanka, Allah na to ka tsaya, amma ubanka ne. Wa huwa rahmatuha wa himayatuha. Kuma wallahi abin ban tausayi, annabi ne rahaman mu da Allah ya iya kawo ukuban, kuma shine wanda ya lulluɓe mu, a halla ummatahu fi hirzi millatihi, ya rufa mu kaman yanda mai kare abu a barin cutar da shi yake karewa dan kar a cutar da shi din. Sallallahu alaihi wa alihi ya sidi ya Rasulullah. Qala ta'ala, Allah Ubangiji ya ce, wa inna rabbaka lazu fadlin ala nasi walakinna aktharuhum la yashkuruna. Wato idan ka duba aya ga can mun dan kawo sa kaɗan, wato tun daga can abubuwan da suka faru tun daga ta'aziyya da Allah yake ma Annabi sallama bisa wafatin amminsa Hamza da abubuwa dai da yawa da suka biyo baya da maganganu da suke gaya ma Annabi sallama wanda bai dace a gaya ma Annabi. In ka duba duka za ka ga magana ne ake gaya ma Annabi wanda bai dace a gaya masa ba. Wato summarizing ɗin rubutun ne aka yi, amma mu je mu je. Wato Allah yana cewa Ubangijinka Allah, wa inna rabbaka, ka duba inna ummul ahrufi, uwan harafi, addala ala taukidin abin da ke gabanta.
Kuma da istimrari. Kullum inna in ta zo, to tana nuni akan ci gaban abu ne babu iyaka. Yasa a wajen salati Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, ko domin a nuna salatin Allah da mala'ikun ba abu ne mai iyaka ba. Ka gane ko? Rabbaka, ka duba kafi na tashrifi, lalle mahalicinka Allah. La, ka duba kusar rantsuwa, wallahi Allah yana rantsuwa da mahalicinka ya Rasulullahi, shi Allah du fadlin alal nasi, ma'abocin tsantsan falala ne ga mutane, walakin aksarhum la yashkurun, sai dai da yawan su ba su gane ba. To idan ka duba duk abin da ya faru har Allah ya wannan maganan, shine falalan samu annabi cikin mu. Shi mai falala ne da kai a cikin su. Ayoyin su tun daga sama ne can in ka koro su. Wallahi baicin falala ta da kai ba a isa ba. Ba a gaya maka wannan, wallahi labari bai sha bamban ba. Da ni wallahi Allah ya ce wallahi ba zai yi ba. Amma shi Allah mai tsantsan falala ne da kai a kansu. Su aibata ka, su zage ka, amma falalarka nake dubawa cikinsu in bar abin da na to ai saba. Ko ka gane? Mutane ko ba za su gode maka ba kan abin da aka yi da su. Ya'ani jalla jalaluhu. Idan ka duba abin da malamai suka yi magana, Allah yana cewa ne mai girma da ɗaukaka, ayyuhar rasulul karim, ya kai wannan babban ma'aiki, inna rabbaka lazu fadlin azim, Ubangijinka mai falala ne, falalarsa mai girma, wa in'amun kabir, da ni'ima ƙato, alan nasu, akan al'umman da ka zo cikin su kai. Duk falalata da ni'ima ya kai inda ya kai a ce ga ka baina zahranihim, kana cikin su ga ka. To ko mun ce za mu al'umman baya ta ɓatanci Annabi sallallahu alaihi wasallama dan annabin baya nan, aya ba sauka yake yi ba, a'a, wa alamu anna fikum rasulullah. Mu ma an gaya mana wa alamu anna fikum rasulullah, sunnatuhu wa kitabuhu. Ga littafinsa, ga sunna, ina annabin ya je? Kuma ka gaya min wata ibada da kake yi wanda ba kana masala annabin ne yanda ba. Sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum, ulaika allazina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Laqad kana lakum fi uswatun hasana, amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera. To ina annabi ya je? Wa fina kitabu wa sunnatuhu. Aina zahaba? Fa aina tazhabuna in huwa? Za ku ina gashi? Wa min mazahiriha, akwai abin da ke nuna zahirin falalan Allah da ni'imar sababba, wujuduka baina azhurihim, ga ka cikin su. Ai shi Musa yana cikin su aka yi abin da aka yi ai. Ai Nuhu yana cikin su aka yi abin da aka yi ai. Ai Ibrahim yana cikin su aka yi abin da aka yi ai, da Namarudu. Ai Shu'aibu yana cikin su aka yi, Hudu ma yana ciki, Salihu ma yana ciki, Musa ma yana ciki, Isa ma yana ciki, kai ma ga ka a ciki. To me yasa labari ya sha bamban? Wannan ya zamo falalun azimun bika wa in'amun kabir ya Rasulullah. Domin su ma al'umma kaɗin ai a cikin waɗancan ɗin cikin annabawansu aka yi abin da aka yi. La ilaha illallah. Ka gani? Walihaza sallahu qabla hadhihi al-aya wallati ba'daha. Na haka ne Allah ilalla shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aya da ta zo kafin wannan aya da muka kawo ta, wa inna rabbaka lazu fadlin ala nasi walakinna aksarahum la yashkuruna, inda Allah ya ce wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki ba kuma yaso za a zo a cin mu. To ni ka ji abu mafi tsoro gare ni ma, duk gatan a gama maka gatan da gwamnatin da jama'an kaɗin da lauyoyin da ƙungiyan da majalisan da duk komi za su yi maka su gama ka mutu. Ka bari a zo ka rasa rahaman manzo Allah da muke magana nan. Jini ya rasa iska, ruwa, jini da iska su rasa ruwa. Shikenan, shi yasa sai ga idan mutum ya mutu ko kafin awa ɗaya sai ga ya haka sharu, ko ba haka ba ne sharu? Saboda iska, jini bai samu iska ba, ruwa kuma bai samu jini da iska. Kai fa kai ɗin Triumph ɗin kafin awa ɗaya, kafin duk ko ina sandare, saboda rahaman Allah, jini da ruwa da iska rahaman ma'aiki Allah ne, ka rasa shi mutum kawai ma kandare kawai. Da kandarewa fa sai fashewa, daga fashewa sai watsewa. A can kuma za ka samu annabi, annabi ne lamarin kuma ka ji a kuskure, ka shiga a tangarɗa. Wallahi ka shiga, wallahi wallahi an rufe ka a tsaye, a tsaye aka cilla ka, wallahi an rufe ka a tsaye, ka shiga lahira a tangarɗa. Ya za ka yi da Allah in ya zama na abin nan da kai ka cutar da sina ya za ka yi da Allah? Ya ba za mu yi taka tsantsan cikin annabi ba? Ya ba za mu yi taka tsantsan cikin wannan annabin ba? A ya za mu shiga lahira? Ya za mu gamu da Allah? Eh, saboda Allah da manzon Allah. Wala ta zan alaihim, kar kai bakin ciki, ba komai, rabi da su su faɗi. Wala takun fi dhaiqin mimma yamkuruna, duk abin da suke nan makirce mace, kar ka zama a cikin kunci. Kaga inda ake sai an rufe tashbihin da yayi da wai ana maganar hilafan hadisi ne. Ba hilafan hadisi ake magana ba, ana magana kan wancan mummuna ko magana da suke makircin boyewa ba, duk muna gani. Da aya da ta biyo bayanta, wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Ko ma me za su yi na makirci ga ai gare ka, Allah ya san me zukatansu ya ɓoye. An aibata ka, sun ɓoye a zukatansu, ba sa son a faɗi don kar a gane aibinsu. To ai Allah ya san me suka ɓoye. In hilafa ake kan hadisi, Allah ya sani. In kuma akwai wani mummunan tashbih da yake ɓaci ga Annabi, Allah ya sani ma tukinu suduruhum wa ma yu'linun, da abin da suke ai bayyana shi. Nan muna magana hadisi ne bai inganta ba, kai yake bayani wancan tashbihin waye ta. To muna wani zamani hadir wallahi. Yan uwa, assalamu alaikum ta'ala barakatuhu. Wallahi tallahi ma ra'aytu aqilan mu'afa, wallahi tallahi.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وآله. طيب الأوقات في مدى سيد السادات صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول لا صبوت إلى خير الأنام صبابة يخالط عزمي والبراء إناياتا. إلا الله محمد رسول لا أبات له كل المطالب إنه لأفضل مطلوب العباد مشوقاتا. محمد رسول الله. ألم يكن الخلاق أبرد قدره على كل خلق الله إن إصابته. نعم. إلا إذا ما عصت هذا الحبيب فقد قاول تبارك من يجير المياه صحاباته. محمد رسول ربينا بأيام المعارف إلماه وما كان حب الحق إلا رشاداته. لله قديما طويت العزم فيه بسيد لأعلم قدر الله مهير ميماتا. لا سلوا أسعد الأوقات ما كان أمره يكون حرارات الفراق بروداتا. لا نعيم الورى إن أصلحت في ودادي زعيم الهوى يلهو عليه باياتا.
لا إله إلا الله محمد رسول
الله. وجد إذا كصبر رباه تعرقلت لكي تسعدوا بربه فاي إصاباتا.
لا إله إلا الله محمد رسول
إلا ونوم إذا الليل المعسعس أدبارا بذكر رسول الله في النوم عبراتا.
لا إله إلا الله محمد رسول
إلا لعل إياها النسر تدنو بوصفه ترى الحق في نوم النعيم حلاوة.
لا إله إلا الله.
نعم. إلا إذا ما صباه السير قد جد جدوه فسير بسير قد تهال نعماتا.
لا إله إلا الله
محمد رسول الله. وبيد لها في الوكر هند فازه تخاف انكياش من رأته صياداتا.
لا إله إلا الله محمد رسول
إلا إلى النور كل النور في أرض الطيبات وهفت بنور الفضل تبغو هداياتا.
لا إله إلا الله محمد
رسول ملائكة الرحمن في الباب تقلاء لمن يأتها بال نعم نعم لا نعم بايا دين محمد رسول لا ملائكة الرحمن في الباب تقلاء لمن يأتها بالبير تافو حماياتا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
إذا جاء يوم الحشر يؤمن حبه بخير شفيع من يكيه مخافاتا.
لا إله إلا الله محمد
رسول الله عليك رسول الله والآل أجمع صلاة وتسليم تزيد مودة.
لا إله إلا
الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.